Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 30. Cikin tsananin tsaro da mamaki Maryam ta rintsa idanunta da azabar ƙarfi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaliha, kashe kanki zaki, baki da hankali ne?" Sai kuma duk falon ya rincaɓe saboda ihun da Zahira ke tana yi tana tsalle da dimbarwa tare da cewa, "Shikenan ai an huta." Anti Labna ko da Ziyada rungume juna suka tare da rintsa idanunsu. Gani da Zaliha ta sa wuƙar ta yanke wuyan hannunta tare da kurma ihu mai firgitarwa. Tuni jini ke tsiyayewa yana zubowa a ƙasa. Cikin wani irin tsoro da al'ajabi da firgici ya amure sauri ya ƙarasa gabanta tare da sa hannu ya fusge wuƙar da ta saita ta akan jijiyar maƙogwaranta. Ihun mama da yayar Ruda da Zahira ya cika gidan gaba ɗaya. Mami da Anti Libna da Ziyada ma kukan suke yi mai cike da tsoron ganin Zaliha za ta aikata kisan kai. Ga kuma ihun da ita ma Zalihan take yi tana ta tsalle tana, "Wallahi zan kashe kaina. Gwara in mutu kowa ya huta, in ya so in na mutu a raba gawa ta biyu a kai musu dukkan su biyun kowa a bashi tsagi ɗaya." Ya Amurku hannunta da ta yanke yake kamowa don ganin yadda jini yake zuba, alamun ta yanke sosai. Ba malam ko tun san da ya ga ta yanke kanta ya juya ya bar wurin. Yana tafi jiri na fusgar shi saboda tsananin tashin hankali da bacin rai. A gaban shi, a gidan shi ya shige ikirarin tutiyar kashe kanta akan mijin da ita ce ta ce ya turo iyayen shi. Gaba ɗaya idanun shi ba sa gani saboda wani fitinannen duhu da ya mishi ƙawanya kan ƙwayar idanun shi. Babu abin da yake sai sunan Allah yake ambato. Wai yau shi Malam Bashir Suleiman Duku shine za a yi kisan kai a cikin gidan shi, kuma yarsa ce ta cikin sa. Lalle Fulani sun yi gaskiya da suka ce kowa ya aure daji to fa ya san tabbas wata rana zai haifi saura. Jiki na rawa ya zauna dirshin a bakin gadon shi tare da sa hannu duka biyu tallabe kanshi yana ci gaba da zancen zuci. Eh, tabbas yau da ya ga zahiri. Ashe baban Fulani ke da kabilanci a fagen neman aure da ba da aure ba. Yau gashi ya ga illa da kuma dafin gwamnati zuriya. Saboda ai dai kowa ya sani abin da diyar shi Zaliya take ikirarin za ta aikata ko ma ya ce ta aikata kafirci ne wanda addinin musulunci ya tar da shi. Kisan kai ko kashe kai al'ada ce da ɗabi'a ta kafirai marasa imani da tawakkali wanda ba su imani da Allah da manzansa ba. Bare su imani da kaddara mai kyau ko akasin haka. Wani irin fitinannen kuka ne mai cushe zuciya da numfashi ya kubcewa dattijan nan mai cikar haiba da kamala. Miƙewa ya cikin tsananin kuka ya ɗauki ƙaramar jaka, Alƙur'ani da wasu littattafan ya saka a ciki, sannan ya sa ATM ɗin shi da carbin shi, kana ya ɗauki makullin motar shi. A hankali ya nufi cikin gidan inda yake juya iface iface na ƙara tsananta. Dip, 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 haka zuciyar shi ke bugawa da tsananin ƙarfi da firgita, kadda ta kashe kan nata ne. Yana isa ya same su gaba ɗaya suna tsaye a tsakar gidan. Sai Zaliha da ke ta kwaso akwatunan da ƴan uwa Abdulsalam suka kawo tana watso su tsakar gida. Gaba ɗaya ta yi kace-kace da komai, ta birkice ta zama kamar mai shafa aljanu. Ya Ahmad ne ke ta kamo ta tana zillewa. Duk ta birkice, gashin kanta yayi biji-biji, ya hargitse ta zama kamar zararriya. Wani kwatan akwati ta jawo wanda wallahi ko maza sai sun yi da gaske za su iya jawo shi. Sai gashi ta fusgo shi ta turo shi waje. Ahmad ne ya saurin tare ta cikin gidima da gigita ya kamo hannunta da ke zub da jini tare da cewa, "Wallahi aljini ne a jikinta, su ne suke sa ta yin komai." Da sauri suke hannunta ya nufi Ziyada da ta ruga a guje ta nufi mahaifin nasu. Tana zuwa ta durƙusa a gaban baba malam, hannu duka biyu ta dago cikin tashin hankali ta saki kuka mai sauti tare da cewa, "Dan Allah baba malam kai haƙuri kada ka tafi. In ka tafi gaban mu ya zami? Dan Allah baba malam kai haƙuri, wallahi gwara ka kore ita Zalihan tunda bata yi maka biyayya ba." Sai kuma ta kifa kanta bisa rumfar sawun shi cikin neman alfarma. Haka ma Maryam da gudu ta zo gaban shi ta durƙushe, murya na rawa take cewa, "Wayyo Allah na, wayyo ya Ahmad, ka bar Zaliha, kaga za ta kashe mana mahaifinmu da bakin ciki." Sai kuma ta matso gab da shi cikin tsananin kuka take magiya. Tun Ahmad ya mance da Zaliha bare matsalarta, ya zo tsakiyar kannan shi suka durƙusa a gaban mahaifin nasu suna kuka mai tada hankali. Zaliha kuwa san bata cikin nutsuwarta bare ta san illa abin da take aikatawa. Asirin da uwarta ta yi mata ya shafe nutsuwarta. Burin ta kawai ta firgita kowa a fasa batun aurar da ita. Ido baba malam ya rintse ganin mami ta matso gare shi cikin kuka take cewa, "Kada laifin mutum ɗaya ya shafi mu baki ɗayan mu. Idan ka tafiya zan yi da rayuwata, ina zan shiga? Me ya rage min da zaman gidan nan? Dama ɗana ƙwaya ɗaya ne tak Allah ya bani. Shi kuma ba a gidan nan yake ba, dan ƙashin kanka ne da aurenka nake zaune a gidan nan. Ni ban yi maka laifi ba, Maryam ba ta yi maka ba, haka ma Ziyada da Habu da Zakariya. To me yasa zaka yi nesa da mu akan laifin da mamu muka aikata ba?" Ta ƙara shi magana tare da durƙushewa a gefen shi, kana ta kamo hannun shi, murya na rawa ta ce, "Duk inda zaka je sai dai ka tafi da mu. In kuma laifin su ya shafe mu ne, wallahi kana fita ni ma zan bar gidan nan." Kalaman mami sun yi matuƙar ƙara gigita su Maryam, kawai sai suka saki sabon kuka. Mama ko da Ruda da Zaliha ihu suke yi bakin ciki ya hauka ta Zaliha. Daga bakin gate Habu ya jiyo ihu da rikitsin da ke cikin gidan nasu. Ko fakin bai gama daidaitawa bai fito daga cikin mota a guje ne cikin gidan nasu, gaba ɗaya jikin shi kyarma yake yi. Wani irin tsayuwa ya tare da zaro idanun shi baki ɗaya. Kuka da magid da su Maryam ke yi ya ganar da shi abin da ke faruwa. Wani irin tafasa da harzuka zuciya suke yi. Juyawa ya tamkar zautacce. Zaliha ta kinkimo wani akwati ne ta harbo shi sai gaban Habu. Kana ta juya ta yi hanyar shiga falo da niyyar kwaso wani. Wani irin razanannen ƙara ta saki jin wani irin azababban naushi da ya Habu ya ɗirka mata tsakiyar gadon bayanta. Har sai da ta yi tangal-tangal za ta faɗi ƙasa. Bata gama gigitar naushin ba ta ji ya sa ƙafa ya tare ta daga faɗuwar da za ta yi. Ya naushi ƙirjinta wanda sai da ta ba da sautin haƙ. Bata ida tsayuwarta bata ji ya sa ƙafa shi ya taɗe ta ta yi ƙasa. Ji kake gib ta bigi ƙofar falo ta yi gaba ta dawo baya. Sai kuma ya zaro bel ɗin ƙugun shi. Ya juya kan bel ɗin daidai inda ƙarfin yake ya fara tsula mata tamkar Allah ya aiko shi.
Ihu da ƙaraji ta saki tare da fara mirginawa tamkar macijiya tana, "Wayyo ya Ahmad, wayyo ya Ahmad, ya Habu zai kashe ni, wayyo goshina ya fashe, wayyo ƙuguna ya karye, wayyo Allah na, na mutu na lalace." Shi ko binta yake a baya na haɗa mata nushi da kula da zana tare da magana cikin hakin da ke nuna tsantsar tafasar da zuciyarsa ke yi. "Shege yarinya tsinanniya mara amfani a doron duniya. Ki ihu da kyau ki faɗa da ƙarfi, kashe ki zan yi tun kafin ki kashe mana mahaifinmu. Kashe ki zan yi ko da ma rage mugun iri. Shegiya mai zuciya arnan kan duwatsu, shegiya mai gadon bakar zuciya." Ina Ahmad, Maryam, Mami, Ziyada su ba ta Zaliha suke yi bare su cece ta daga bugun gardin da ya Habu yake mata. Ganin alamun Habu zai kashe ta ne ya sa mama ta yi tsalle tare da shiga tsakaninsu. Da ƙarfi ta ingiza Habu baya tare da cewa, "Don ubanka kai farar zuciya ce da kai? Na ce kai ɗin farar zuciya ce da kai da kake cewa ta yi gadon bakar zuciya, a ina ta gado kenan?" Kan Zaliha ya kuma yi, sun kuwa ya sa hannu ya damƙo wuyanta tare da shaƙewa da ƙarfi, kana ya kalma mata tare da cewa, "Eh, ni ma bakar zuciyar gare ni, kuma da ta kashe mana uba gwara na kashe ta. Bakar zuciyar kuwa ina zamu gada banda wurin baƙaƙen arnan iyayenkin can masu bautar gumaka?" Antilibina ce dai ƙarfin halin kamo hannun Habu da niyyar ce ta rayuwar Zaliha da ke ta kakarin mutuwa. Ni idan ta sun yi zuru-zuru a waje. Sai kuma ya jiyo murya Baba Malam na cewa, "Abubakar, ka dawo hayyacinka, kisan kai ya saba wa addinin Musulunci." Jin hakan ya yi matuƙar sace mishi zuciya, hakan ya sa ya hankaɗe Zaliha. Kana ya zo durƙusa a gaban mahaifin nasu cikin rauni ya ce, "Dan Allah, dan alfarman manzon rahama, baba ka yi haƙuri ka gafarce mu, karfa mana asiri, kada kai nesa da mu." Ita kuwa Zaliha wani irin azababban tari take tun sanda Habu ya saka mata wuya. Tarin take yi tare da kuka. Antalibina ce ta rungume ta suka ci gaba da kuka a haka. Ruda kuwa tun da Habu ya zo ta sulale ta bar gidan don tsoron yaron take. Ita kuma mama akwatunan su Abdulsalam din ta fara tattarawa tana mai da su falanta. Shi ko ba malam kan shi jujjuya tare da rabawa gefensa da nufin zai fita. Ganin haka ne ya sa fargabar ta nan sama da su 100. Maryam ce ta kife kanta a ƙasa cikin kuka ta ce, "Kai cona, kai ta rayuwata da bani da damar share hawayen mahaifina. Yau da a ce bani da aure, wallahi da na share maka hawayenka ba malam, ko da ko sai fiddin kurma ne, makaho ne, gurgu ne, kuturu ne. Wallahi mutukar za ka yi farin ciki tabbas zan zauna da shi. Ina ma ana rabuwa biyu, wallahi da na kasu biyu." Ziyada ma kukan take tare da kamo hannun baba malam cikin rauni ta ce, "Baba, kada ka tafi gaban mu, in yana sona ni zan zauna da shi." Gaba ɗaya sun ruɗe da kuka, hatta abin kuka yake bare Maryam da Ahmad masu rauni. Wani irin murmushi Ahmad ya stila hawayen na kwaranya. Kai jinjina ganin Zaliha na rarrafe kamar yarinya karama. A hankali ta isa gaban baba malam. Hannu ta haɗe wuri ɗaya cikin yanayin neman gafara. Murya na rawa, jikinta na karkarwa, numfashinta na ficewa ba komawa. Cikin shaƙaƙƙiyar murya a disashe ta ce, "Na amince baba, na yarda a yi auren, ka aura min Saifuddin ɗin, na amince. Ka yafe min babana, ka gafarta min, ka rufa min asiri, kada in halaka saboda fushinka. Na amince a yi auren, na yarda." Da sauri Maryam da Ziyada suka rungume ta. Ahmad da Habu ko rungume juna suka yi. Mami ko kamo hannun baba malam ɗin ta nufi side ɗin shi da shi. Shi ko ba musu ya bi ta, Ahmad da Habu suka bi bayan su. Aunty Libna ko kamo hannun Zaliha dai ta nufi side ɗin Mami, kana Ziyada da Maryam suka bi bayan su. Zahira ko da sauri ta bi bayan mama. A gidan Saifuddin kuwa, Ummi ce zaune a falonta ita da Baffa Ada da Malam Ashiru. Cikin nutsuwa ta yi musu bayanin dalilin neman su da ta yi, ta ƙara da cewa, "Hankali na ya tashi tun zuwan su na farko, yarinya ta nuna ba ta son auren da Saifuddin. Ta gaggaya musu baƙaƙen maganganun da suka gigita su, suka tayar musu da hankali. Ana Ahmad ya dawo yana kuka circir da hawayen shi don wulaƙancin da ta yi musu ita da aminanta. Ba su ɓoye min komai ba, sai dai shi Saifuddin bai so suka sanar min ba, saboda tsananin son yarinyar da yake yi. Ita kuwa ba ta son shi, ina tsoron kada ta zo ta cutar min da shi." Ta ƙara shi magana cikin yanayi na tsantsar karaya da tsoro. Baba Ali ne gyara zama tare da fuskantar ta da kyau kana ya ce, "To yanzu me yake so a yi?" Na noya an je zuciya ta soke tare da cewa, "Ni dai auren ya fita a raina. Ku kira Saifuddin ku taushi zuciyarsa ya rabu da yarinyar nan ya janye batun auren. Kana ku je ku sanar wa iyayenta cewa an fasa batun auren. Tunda yarinya ba ta so gwara a bari kawai. Maganin a bari kada ma a suma." Baba Ashir ne ya katse ta da cewa, "A'a, san ba mu da hujjar janye batun auren nan. Da girman mu da mutuncin su mun je mun yi magana gemu da gemu, sannan dan zancen baya mu je mu ce za mu fasa auren. Sannan ki da kanki fi kika ce mana Saifuddin yana son yarinyar mutuƙa gaya." Cikin sanyi ta girgiza kai tare da cewa, "Ba zancen bayan kaɗai ba ne. Ko shekaran jiya Hayatuddin ya je gidan kakarsu, wurin abokin shi kaninta, ya same ta can tana kuka, wai ita ba ta son auren gurgu kurma. Ta yi alwashin in dai aka aura mata shi za ta kashe kanta. Kuma jiya da Saifuddin ɗin suka je nan ma ta ci musu mutunci, sun dawo nan suna magana ban san na ji su ba." A hankali Baffa Ali ya ce, "Ba komai, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ki dai ki ta addu'a, kin san addu'a uwa karɓaɓɓiya ce domin ba ta da hijabi. Tunda kin sani mun sani Saifuddin yana son ta, to fa mu bi su da addu'a. In har ba ta so ai iyayenta za ta sanarwa, kuma in ba ta son shi ba za a ba shi izinin tura ma ba." Ka sake dai tana jin suna ba da ƙarfin gwiwa, cikin kula Malam Ashir ya ce, "Kin ga fa dududu kwana 5 ne ya rage a bikin. Ta ya za mu fito da wata matsala ta ɓangaren mu? Mu haƙuri, in har ba ta so ɗin su su fito da matsalar." "To, tunda kun ce haka ba matsala, amma ni na so Saifuddin ya nemi mata aure a cikin tarin matan da ke bibiyarsa da soyayyarsu. Amma ba komai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Amin amin suka ce baki ɗaya, kana suka ce to su za su koma duku. Dan suka sallami juna kana suka tafi. A cikin gidan su Zaliha kuwa, shiru gidan ya koma kamar gidan zaman makoki, kowa da abin da ke ransa. Su Ahmad da Mami da Maryam dai sun yi ta magiya da roƙon baba malam da bashi haƙuri, har sai da suka ga alamun ya samu sassaucin tashin hankalin da yake ciki. Bayan an yi sallar ishan ne Malam Adam da ya Aminu suka shigo gidan a jere. Kai tsaye falon baba malam suka nufa.
Bayan sun gaisa ne musu bayanin abin da ya faru. Kwafa ya Aminu dan tabbas da yana nan to da tuni ya karya Zaliha. Shi kuwa Malam Adam kai jinjina cikin tsananin mamaki da tsoron yaran zamani ya ce, "Aminu, je ka kira min Zaliha." To ya ce kana yi miƙe na faɗin mama. Ita kuwa Zaliha zuwa yanzu dai ta yi kuka hawayenta sun kafe. Da kira Anti Lubna da Maryam suka sa ta yi wanka kana ta yi sallah, sannan suka bata magani ta sha. Domin tuni wuyanta ya kumbura haka fuskarta. Gaba ɗaya jikinta ciwo da tsami yake mata, duk farar fatan nan ta yi jajir, ga tsami da yankan da ta yi wa kanta yi duk da an yi mata diresin. Rintsa idanun ta yi lokacin da ta raba jikin ya Ahmad da yanzu ya shigo, wasu zafafan hawaye ne masu ƙuna suka kwaranyo mata. Sosai ta zama abin tausayi dan duka iya duka Abu ya jibga mata shi. Gashi ita da kanta can ƙasan zuciyarta take jin zafin abin da ta aikata wa mahaifinta. Cikin sanyi murya da tausayawa tare da lallashi Ahmad ya ce, "Zaliha." Bata amsa ba sai wasu sabbin hawaye da suka fara sintiri a fuskarta. Lubna ce ta sa tafin hannunta ta share mata hawayen, yayin da Maryam idan ta suka yi raurau alamun za ta zubto kwalla. Murya Ahmad din nasu ne ya katse musu shirin nasu. Dan Allah Zaliha, na roƙe ki da girman Allah ki biyayya ga umarnin mahaifinmu. Ki koyi da Maryam, ki kare mana mutunci da martaba da darajar gidanmu da na mahaifinmu. A hankali ta buɗe baki cikin dusashewar murya ta ce, "Ya Ahmad, ba na son shi, wallahi na tsane shi, ji nake kamar zan mutu in na tuno shi." Kanta ya shafa tare da cewa, "Zaki so shi, zaki so shi, zaki daina jin komai in ki rabu da aljanin da ke jikinki. Ni na san Zaliha tana son farin cikin babanmu." Shiru ta dan ta fahimci ya Ahmad ya maida ta mai aljanu, so ba zai taɓa fahimtar matsalar ta ba. Shi ko dago ta yi suka fuskanci juna cikin tausaya mata ya ce, "Dan Allah Zaliha, ki yi biyayya ga auren da ba malam zai yi miki, ki zauna ɗakin ki. Na yi miki alƙawarin zan yi miki duk wani abu da yake so a duniya matuƙar bai fi ƙarfi na ba, kuma bai saɓa wa shari'a ba. Ki gaya min duk abin da yake so zan yi miki shi ƙanwata. Ni dai fata na a yi miki auren ki zauna lafiya da mijinki." Cikin zubi da hawaye ta ce, "Ka saya min sabuwar mota, motoci na su zama biyu." Da sauri Maryam ta ce, "Ai yanzu ma motocin ki biyu ne. Ai kayan auren ma da mota ki sabuwa fil Saifuddin ya haɗo miki." Ido ta rintse da ƙarfi don wani ɗaci da takaicin jin sunan shi da Maryam ta kira. Cikin haɗe fuska ta ce, "Ba na son wannan abin gori abin dangin miji." Murmushi ya Amade tare da cewa, "Zan saya miki ƙanwata sabuwa fil, zan saya miki motocin ki su zama uku." Sosai ta ji daɗin amincewar da ya zai saya mata mota. Ganin ta ji daɗi ya sa su jin daɗi su ma. Ahmad ne ya riƙo hannunta tare da cewa, "Da me kuma yake so?" Cikin jin daɗi ta ce, "Sabuwar system." Cikin jin daɗi fa da ganin yarintar ta ya ce, "Kin samu. Kayan ɗaki kuma wani iri kike so?" Jim ta ɗanyi tare da cewa, "Kowanne ma." A tunaninta me za ta ce akan kayan ɗaki? Abinda ko sun kashe kuɗi sun mata ba za ta so shi ba. Haka fa suka yi ta lallaɓa ta. Ya Aminu ko yana isa falon mama ya samu Habu cikin haɗe fuska ya ce, "Ina Zaliha? Ta zo ba malam yana kira." Tana faɗin mami, je ka kira min ita, ya ce kana suka nufi falon mami. Daga bakin ƙofa ya tsaya tare da cewa, "Ke Zaliha, maza ki zo ma malam yana kira." Jimri Habu ya masifa razana ta, da sauri ta miƙe ta nufi falo. Ahmad ɗin ne ya kira ta, ganin ya Aminu da ya Habu a falon ya ƙara firgita ta. Sun sun ta gaba kana suka bi ta a baya. Tana tafi tana ɗinge kafar ta haska isa falo. Kana Aminu na biye da su a baya. A hankali ta isa gaban ba malam ɗin, jiki na rawa ta durƙusa. Ganin yadda ya Aminu ke watsa mata rara ya sa ta yi maza ta yi ƙasa da kanta. Murya na rawa ta ce, "Ba malam gani." Shiru yana ƙare mata kallo, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Malam Adam ne ya kalle ta tare da gyara murya wanda sai lokacin ta gan shi. Cikin rawar murya ta ce, "Daddy, ina wuni?" Ido ya lumshe tare da cewa, "Lafiya lau Zaliha." Daga nan suka shiru na tsawon saƙon 55. Sannan Malam Adam ya kira Zaliha wacce tsoro ya hana ta salama. "Na ji abin da kika yi da kuma abin da yake alwashin yi na cewa za ki kashe kanki ko?" Shiru babu magana sai wata zazzafa zuba da take to mata. "To yanzu gaya min, cikin mutum biyu da kika sa suka turo mana iyayen su wa kike so?" Kai ta jujjuya alamun babu. Cikin faɗa Aminu ya ce, "To uban wa yasa zaki haɗa mana kayan mutum biyu? Kin san auren ki sauran kwana 5, me yasa zaki sa Abdulsalam ya turo iyayen shi?" Da sauri ta ce, "Ba ni na ce su kawo Da sauri ta ce, "Ba ni na ce su kawo kayan su ba fa." A Salabu ya ce, "Waye to?" Cikin tsoro ta ce, "Mama ce." Shiru suka yi sai ba malam ne ya ce, "Mhm." Malam Adam ko ya ce, "To yanzu dai gwara mu zare hannun mu a kanki. Gwara mahaifin da kuke tafiya bai ki duk da kika dama ko?" Cikin wani murya ta ce, "Dan Allah baba malam ka yi haƙuri, na tuba ku gafarce ni. Ka yi haƙuri kada ka tafi, na yadda a yi auren." Cikin jin daɗi Malam Adam ya ce, "Allah ya miki albarka, ta shi je." Jiki na rawa ta miƙe ta tafi. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. Nan ba malam ya ba wa Habu umarnin cewa gobe da safe ya kwashe kayan sa Abdulsalam ya mayar musu. Ita ko Zaliha ɗakin ta ta wuce kana ta ɗauki wayarta. 10:15 na dare ta gani. Zuciyarta cike da baƙin ciki ta kwanta. Text ta rubuta wani mugayen kalamai tana tura mishi har kashi uku. Sannan ta kira Bilkisu ta gaya mata duk abin da ya faru. Dan Bilkisu ta ce tana zuwa gobe dan magana ba za ta yi a waya ba. Sai Fidin kafin ta tura mishi text ɗin ma yayi bacci saboda a gajiye yake. Washe gari tun da sanyin safiya Ahmad da Salisu suka shigo da masu gyaran gida. Kai tsaye sashen wannan part guda biyun wanda yake da ciki da falo da dining area tsakanin part ɗin da kuma su iri ɗaya suka nufa. Inda Raliya da Ahmad suke a ɗayan part ɗin. Nuna musu duk gyaran da ya dace suka yi, kamar farfasa steps ɗin tsakanin falon da dining area. Yadda wheelchair ɗin shi zai bi ko ina a part ɗin har zuwa cikin falon nan mai two bedroom, dan nan ne zai zama turakan shi. Suna gama nuna musu suka fara aikin su, su ɗin kuwa kai tsaye cikin gidan suka nufa. Jin shiru falo ba kowa ya sa suka wuce falon Saifuddin. Suna shiga suka hango shi kan wheelchair ɗin shi mai azaba kyau ya ba wa ƙofar shiga baya. Ba jin takun zai ba bare ya san akwai mutane a bayan shi.
Wayar shi zuba wa ido yana maimaita text ɗin da Zaliha ta turo mishi a karo na barkatai. Wani irin zaro ido Ahmad ya yi a lokacin da idanun suka yi arba da abin da ke rubuce a wayar. Wani irin zazzafin numfashi ya sauke da ƙarfi ya fuske wayar daga hannun Saifuddin. Sosai hankalin shi ya tashi, ran shi ya mummunan ɓaci ganin kalaman da Zaliha ta rubuta wa Saifuddin a cikin text message. Wani irin baƙin ciki da ɓacin rai ne suka tokarewa Ahmad maƙoshi. Shi kan bai san me yasa Saifuddin ya makale wa Zaliha ba. Yarinyar da bata ganin mutunci da kimarsa ko kaɗan. Yarinyar da ta mai da rashin kunya mun shafawarta. Bata fuska Saifuddin ya tare da miƙo Ahmad hannu alamun ya bashi wayarsa. Fuska Ahmad ya haɗe san babu alaman wasa akan fuskarsa. Haka ya juya ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Da kallo Saifuddin ya bi shi, wani ɗan guntun murmushi ya saki. Hakika ya san Ahmad san baya son aurensa da Zaliha, ya kuma san dalili. Amma ya san nan da wani lokaci kaɗan Ahmad ɗin zai fahimta. Cikin zafin zuciya haɗi da fusata Ahmad ya nufi ɓangaren Ummi. Zaune Ummi take akan kujera, gefen ta kuwa Raliya ce zaune. Tana ta yabawa da kuɗaɗɗun kunan zafafan laces ɗin da ke gabanta, wanda Saifuddin ne ya saya musu don yin fitar biki. Murya can ƙasan makoshi Ahmad ya sallama, inda ya kutsa kansa cikin falon. Fuskar Ummi cike da fara'a ta amsa masa. Sai dai kuma yanayin yadda ta ga fuskarsa ya sanya ta ji babu daɗi. Domin Ahmad mutum ne mai yawan fara'a, ba ƙaramin abu ne zai sanya kaga ya ɓata fuska ba. Raliya ko ji ta gabanta ya faɗi sakamakon ganin mood ɗin mijin nata. Zama Ahmad ya yi akan sofa tare da tankwashe kafafunsa. Dubansa Ummi ta cikin sanyi murya haɗi da bayyana damuwarta ta ce, "Ahmad, lafiya kuwa?" Dago idanun wanda suka yi jajire ya kalli Ummi tare da miƙo mata wayar Saifuddin da ke hannunsa. Amsa wayar Ummi ta tare kai duban ta kan screen ɗin wayar, wanda hayan screen ɗin ke da haske bai ɗauke ba. Wanda shi Saifuddin a zatansa Ahmad bai san security ɗin ba, shi yasa mai bar Ahmad ya tafi da wayar. Shi ko Ahmad dama tuntun ya san security ɗin Saifuddin ɗin. Daren na a gaban sa Saifuddin ya cire wayarsa a security. Idanun Ummi ta kura rubutun da ke kan screen ɗin wayar, sannan hankali take karanta saƙon. Lokaci guda jikinta ya ɗauki wani irin rawa. Take nan idanun da suka sauya daga farare zuwa ja. Akalla ta maimaita karanta saƙon ya fi so uku ba tare da ta sani ba. Sosai zafafan baƙaƙen maganganun da aka rubuta a cikin saƙon suke hawa a cikin kwakwalwarta. Su zo su kwashi wannan tarkacen da kasa aka tarkato aka kawo mana jidali. In kuma yin haka ka kuskura ka bari aka yi auren nan aka kawo mushen gidan nan naku. Wallahi Allah kenan Saifuddin, in ka bari aka yi auren nan cikin biyu za a yi ɗaya, ko in mutu ko ka mutu. Sosai Ummi ta tsaya cak, wani irin matsanancin tsoro ne da ke zuciyarta. Sosai kalaman Zaliha suka ɗaga mata hankali. Tabbas tana yi wa ɗanta Saifuddin tsantsar so. Ta yamma a matsayinta na uwa za ta zuba ido tana kallo ɗanta ya kai kansa ga inda ake neman halaka sa? Tabbas a cikin kalaman da Zaliha ta gano cewa ba ta ƙaunar Saifuddin ko kaɗan. San ba za ta taɓa bari Saifuddin ya auri macen da ke da busasshiyar zuciya ba. Hawayen da suka cika idanunta ta soma ƙoƙarin sharewa. Cikin rauni da ya bayyana akan fuskarta ta duba Ahmad. Shi ɗin Ahmad duban ta yi cikin rauni ya ce, "Ina takaicin tsananin san da Saifuddin ke wa Zaliha. Ba ta son shi Ummi, san ba ta ƙaunarsa. Ba ta ganin kima da darajarsa. Tun a waje tana faɗa masa mugayen kalamai irin wannan, ina ga kuma an yi auren. Ba fata nake ba Ummi, amma san bana son abin da zai wargaza mana farin cikin mu. Saifuddin kamar jigo yake a gare mu baki ɗaya. Ba zan iya zuba idanu na ga jefa kansa cikin mawuyacin hali ba. Ummi, zuciyar Zaliha ta yi zurfi sosai wajen tsanar Saifuddin, saboda haka za ta iya yin komai idan ya aure ta." Dan tsake da magana ya tare da mai da ƙwallon da suka cika idanunsa. Ai na kasa ba hauka bace bari a ce bai da hankali ba za ta iya zama da shi ba. Kuma da kasa Saifuddin ba shi yake nuna cewa ya kasa ba. Menene aibin Saifuddin, Ummi? Shin laifi ne dan Allah ya jarabce shi da nakasa? Ko kuwa laifi ne dan ya zama kurma kuma gurgu? Shi ne ƙasashe ba mutum ba ne kenan? Wallahi Ummi, Saifuddin bai dace da Zaliha ba, saboda bata yadda da kaddara ba, har tana jin cewa ita wata ce wacce ajinta ya dara nakasashe. Ta manta cewa da mai lafiya da kuma nakasashe duk halitta Allah ne. A jiya zuciya Ummi ta sauke tare da sakin wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Cikin tsananin tausayin ɗan nata Saifuddin da irin kaddar da Allah ya ɗoro masa ta ce, "Ina jin tsoro Ahmad, ina jin tsoron abin da zai faru nan gaba. Ba na fatan yarinyar na Zaliha ta cutar min Saifuddin cutarwa mafi muni." Still ajiya zuciya ya kuma saukewa tare da miƙewa tsaye. Duban Ahmad ta kuma yi cikin sanyin murya ta ce, "Ahmad, zan yi abin da ya dace, abin da kowace uwa za ta yi don kare da lafiyar ɗanta. Zan yi abin da ya kamata a ce ta yi a matsayina na uwa." Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi hanyar ɗakinta. Juyi take ta yi akan makikin gadon nata, gaba ɗaya damuwa ta cika zuciyarta, wani irin zafi take ji a cikin ƙirjinta. Rantsa idanunta ta yi, take wasu irin hawaye masu zafi suka kwaranyo daga cikin idanunta. Ya za ta yi? Wa za ta kai kukan ta ya share mata hawaye? Burinta shine ko da mutum ɗaya ne ya fahimce ta, amma an kasa samun hakan. Sosai zuwa yanzu ƴan uwanta ke mata kallon wanda aljinu suka kama. Labanta ta ce za ta da sakin wani marayan kuka mai sauti. Ta lura wannan da ƙasashen jikin shi ne na ƙasashe, zuciyarsa cike take da jarumta. Dan ta fahimci duk barazana da ihu da ruguwa da take mishi a karan shi da rayuwar shi a banza. Babu alamun karaya bare fargaba ko digon tsoro. Asali ma sai tsoron shi da ke cika mata idanu muddin ta kalli ƙwayar idanun shi ko da na sakan ɗaya ne. Juyi ta kuma yi tare da tauna lips ɗinta na ƙasa. A yanzu ta fi buƙatar su fiye da dacen baya. Fatan ta, burinta, muradinta duk sun ta'allaka ne a kansa. Sam soyayya bata yi mata adalci ba da ta jefa ta cikin mawuyacin hali. Hannunta ta sanya ta dafe daidai saitin zuciyarta da ke bugawa, tana jin sansa na fusgarta. Wani irin magana disin ƙaunarsa ne ke ƙara janta a kowace rana. Yaya za ta yi da soyayya da ke ƙoƙarin fasa mata zuciya? Kaddara ta zo mata a inda bata taɓa zata ba. Kaddara ta zauta mata da tunani. Har ta kai ga tana yin komai cikin zaucewa hankali. Sosai ta rungume filo, a hankali ta cigaba da rera kukanta. Sai da dai kuka sosai kafin wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Alhamdulillah, to ɗan tsakar gida. Na ga tambayoyinku da dama a sashen tsokaci da kuke buƙatar ƙarin bayani akan cewa me yasa Zaliha bata gane Saifuddin ba, bayan kuma shi take ta dakon soyayya yanzu kuma tana ta wulaƙanta shi.
Kana da masu tambayar cewa me yasa Saifuddin ba zai gaya mata cewa shine wanda ya taimake ta ba. To a nan zan arba ki marubuciya in ci mata albasa. A fahimta ta, idan ba za ku manta ba, lokacin da Zaliha ta fara ganin Saifuddin da wajejen magariba ne, wanda hakan ya saka ba lalle ba ne ta gama gane kamanninsa gaba ɗaya. Kuma tana cikin kallon sa ba ta minti ɗaya da fara ganin sa ba ta yi karo da motar dalla, wanda hakan ya saka ta cikin tashin hankalin da zai iya mantar da ita duk abin da ta gani. Tashin hankalin kuma ya kai sa har cikin dare. Ina gani da duhun dare da kuma tashin hankalin zai iya mantar da ita irin kamanninsa da ta gani. Bayan haka kuma ta gan shi a mutum mai lafiya, kuma ko a sanar ta gan shi bata san kurma ba ne, wannan kuma ya zo mata akan keken guragu, kurma kuma gurgu, wanda ba lalle ba ne ta san bayan nan ya gurgunce, balantana har ta tunanin cewa shine wanda take nema. Kaga kenan ita wanda take nema lafiyayye ne ba gurgu ba. Daga ko da ta ga kamanceceniya da wanda take nema, ba lalle ba ne ta zaton shine, tunda yanayin sa ya bambanta. Haka zalika bayan larurar da ta samu Saifuddin, sai da ya shekara guda bata ƙara saka shi a idanta ba. Ko kai ne kaga mutum sau ɗaya a rana ya ɓace wa ganinka, bayan shekara ɗaya ka gan shi a wani yanayi na daban wanda ba a shi ka gansa ba, zai matuƙar wahala a ce ka gane shi. A gani na idan har ta gane shi ma marubuciyar ta yi ragon azanci, domin abin bai yi daidai da hankali ba. Kaga mutum sau ɗaya da magariba kana ganin sa ku shiga cikin tashin hankali, sannan bayan shekara ɗaya ka gan shi a gurgu kuma kurma kuma ka gane shi. Ina ganin ba lallai ba ne hakan ta yiwu. Wannan ina ga za ta iya zama amsar tambayar da suke na cewa me yasa Zaliha bata gane shi ba. Sai kuma masu tambayar cewa me yasa Saifuddin bai gaya mata cewa shine ya taimake ta ba. Wannan kuma zan iya cewa dalili shine saboda Saifuddin da Zaliha har yanzu ba su samu wani lokaci da suka yi magana ta fahimtar juna ba. Sannan kuma Saifuddin bai san cewa tana son wanda ya taimake ta ba har yanzu, da shi da ita ko wani bai gaya masa cewa ai ga wanda take so ba. Asali 'yan gidansu ne kawai suka san cewa tana son wanda ya taimake ta. A tunanina da zarar ya san cewa shine take so amma da siffa wanda ya taimake ta, wala Allah zai iya bayyana kansa ko kuma ya ci gaba da riƙe hakan a ransa don wata manufa tasa. Kuma Zaliha bata bashi wata damar gabatar da kansa ko ta fahimce sa ba, tunda suka haɗu da cin mutunci suka fara. Ina yake da fuskar da zai iya sanar da ita cewa ai ya taɓa taimakonta? A taƙaice dai, a halin yanzu Saifuddin bai san cewa ba ta labarin cewa shi ya taimake ta zai iya ba sa wani tallafi a ɓangaren soyayyarsa ba. Don haka shi yasa bai amfani da wannan damar ba. Da fatan wannan za ta iya zama amsa ga tambayoyin da kuke yi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.